Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau a cikin shirin namu za mu tattauna ne akan al'ada wanda matan Hausawa suka ɗauka na zuwa gidajen sai da abinci na zamani, wato restaurant, domin siyan abinci ko cin abinci a can. Inda a yau muka samu baƙuncin ɗaya daga cikin matan da suke a cikin wannan jiha tamu ta Kano, Khadija Mu'az Kiyari. To Malama Khadija, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da wannan lokaci.
Yawwa, to barkanki da shigowa. Kamar yadda muka gaya masu sauraro, za mu tattauna ne akan al'adar da matan Hausawanmu suka ɗauka wacce suke fita restaurant, ma'ana gidajen sai da abinci na zamani kenan, suke zuwa suna siyan abinci. To ke me za ki iya cewa a game da haka? Duk da yanzu na ga abin ma ya ƙara ta'azzara ta inda ba ma da kuɗin kansu suke ɗauka su je su siya ba, waɗansu samarinsu ne suke kai su. Duk kuma in aka bibiya aka bi za a ga cewa ba iyayensu ne suke ɗauka su kai su ba, ba kuma daga gida ake ɗaukan su a kai su ba. Suna zuwa ne dai kawai su je su siya su ci su tashi su tafi. Sun gujewa abincin da iyayensu suke dafawa a gida. To me za ki iya cewa a game da wannan?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan lokaci da gayyatar da aka yi min. Hakika dama wannan batu ne da yake matuƙar ci min tuwo a ƙwarya.
Na'am.
Ta yadda za ka ga mace duk kunya, duk inda aka san 'ya mace da kunya.
Tabbas.
A ce ta fita daga gida, ta bi saurayi wurin cin abinci ko gurin cin kayan ƙwalam da maƙulashe, wai da niyyar za ta ci abinci.
Wannan haka yake.
Ta bar abincin gidansu, kaga kenan ta raina wanda iyayenta suka yi, ba ta iya ci ba. Ta fita ta bi saurayi restaurant ta ci abinci. Kuma sannan wannan abubuwan su ne hanyoyin da suke saurin lalata rayuwar 'ya mace.
To kenan a gaɓar nan kina so ki ce mun fitan ma da ta yi ta je ta siyo ko ta fita ta bi wani suka je suka ci, ba kenan ba da son iyayen nata ba.
To su ina iyayen suna ina? Suna gida ɗaya, tunda tana gida kuma a gabansu za ta shirya ta fita ta je ta ci abinci.
Haka ne.
Akwai wasu iyayen ma da yarinya in ta yi wannan fitar za su ce a rago musu. To sun buɗe mata ƙofa kenan. Ta raina abincin gidansu, wataƙila ma ko su ba su dafa ba. Ko kuma in masu hali ne ba ta iya cin wanda aka girka a gidan ba, ta bi saurayinta ya je ya biya mata kuɗin abinci ta ci, an yi hotuna an yi waye don a nuna a duniya. To wannan mene ne a ciki?
To kenan kina so ki ce mun hakan wata tana yi ne don burgewa, wata kuma tana yi ne don ba za ta iya cin abincin da aka yi a gidan ba.
Eh, in tana yi ne don burgewa, daga hakan za a burge ta.
A kamar ya za a burge ta?
Eh,
A kin ce za a burge ta.
ai shi an ce kwaɗayi mabuɗin wahala. Kuma mafi yawan duk wanda za ka ga yana bin wannan layin to kwaɗayi ne.
Eh, tabbas wannan haka yake.
Inda kowa ya tsaya a iya doron inda Ubangiji ya ajiye shi, to abubuwa da yawa da ba mu tsinci kanmu a cikinsu ba.
To kenan Malama Khadija, wannan kina so ki gaya masu sauraro cewa duk wannan abin da yake faruwa ya samo asali ne daga rashin kulawa na iyaye da kuma rashin tarbiyya ko wani abu makamancin wannan. Me kike so ki abin nan wa masu sauraro?
Tabbas akwai rashin kula na iyaye, saboda su ne suke riƙe da ragamar tarbiyyar 'ya'yansu, musamman uwa. Uwa ita ce take tare da ɗa 100% a kowane lokaci, ba kamar uba ba da zai fita harkokinsu. Duk da shi ma yana da haƙƙi akan kula da ina 'ya'yansa suke shiga, amma uwa ita ce tafi kusa da 'ya'yanta. Kar ma mace a ce ta fita biki sani ba, ba zai yiwu ba. Wace irin rayuwa kuke yi da 'yar? Kina tana ƴarki, kina mahaifiyarta, wace irin dama ta samu da har za ta fita ma ba tare da kin sani ba?
To amma ba kya ganin akwai 'ya'yan da wani sun ma fi ƙarfin a gaya musu a gida ko a faɗa musu, to irin su waɗannan su kuma mene abin nan ɗinsu kenan?
To wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ɗa har ya gagari iyaye, to kuma ai babu sauran magana.
Sai dai mu ce Allah ya shirya ya taro su kuma duk inda suke, mu kuma ya ƙara tseratar da mu daga faɗa dukkan wani yanayi. To amma dai ina ƙara jaddadawa, wannan aiki na uwa ne. Ita ce take kula da 'ya'ya, da mace da namiji, yaya shigarsu da fitarsu take, domin sai da kulawarta. Kuma yanzu idan muka ci gaba a haka, mu iyayenmu sun gama, mu da muke tasowa yanzu muke rayuwa, idan ba mu gyara kanmu ba, wani irin 'ya'ya za mu haifa? Ta ya za ka yi tarbiyya? Ya kamata a ce 'ya mace ta sani duk ƙanƙantar ta wata ran uwa ce. Don haka wajibi ne iyaye ku tashi tsaye don ganin kun ƙara inganta tarbiyyar 'ya'yanku, domin kiwo ne Allah ya baku. Ke yanzu a matsayinki na uwa da kai uba, kana ganin ka kiyaye kiwon da aka baka yadda ya kamata? Don Allah iyaye, a koyaushe ku ci gaba da sa ido da bibiyar lamarin 'ya'yanku a gida ko a waje.
To Malama Khadija, kafin mu abin nan, kafin mu naɗe tabarmar shirin, ina so ki gaya mana ko ki kawo mana waɗansu hanyoyi wanda kike ganin idan an bi da wala da taimakon gwamnati ne, wala da taimakon iyaye ne, ko ƴan uwa, hatta ma su masu aikata irin wannan aiki, wace hanya kike ganin za a bi domin a daƙile shi ko domin a daina shi gaba ɗaya?
Hanya dai guda ɗaya ce, kulan nan ta iyaye. In dai iyaye sun kula da shiga da fitar 'ya'yansu yadda ya kamata, to insha Allahu za a samu mafita akan al'amura da dama da yake faruwa akan 'ya'ya mata. Da ma mazan, tunda kowa yana yi.
To amma na ga gabaki ɗaya maganganunki kina ɗora su ne akan iyaye. Ke a gurinki kina ganin kenan cewar iyaye gabaki ɗaya hakan yana zuwa daga iyaye ne kenan matsalolin da ake samu?
Yana zuwa daga iyaye. Saboda in dai an samu fahimtar juna da shakuwa yadda ya kamata tsakanin 'ya'ya da iyaye, to ba za su ringa abubuwa kai tsaye ba tare da iyayensu sun sani ba.
To iyaye sai a kula, sannan kuma a duka kula da tarbiyyar yara, domin hakan shine zai sa a haifar da gobe mai kyau a rayuwar yaranmu. Sunana Mahmud Abubakar Kurawa tare da baƙuwarmu Malama Khadija. Malama Khadija, sai a yi wa masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum, kuma na gode, na ji daɗi da wannan gayyata da aka yi.
To gaskiya muna godiya, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Mun gode. Mai sauraro, a nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri namu. Insha Allah za ku ji mu da sabon shirin a sati mai zuwa. Sunana Mahmud Abubakar Kurawa da na gabatar nake ce muku wassalam.